Baba Suda, Sarkin Labari.
Wai duk masu daɗewa a tarawi yadda aka yi datar su ce ba ta da kyau, shi yasa suke tabutun a waje ɗaya.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To wai kawai su zo a sakar musu wifi 5G network, shaf shaf yanzu yanzu za a tayar yanzu yanzu an idar har an yi an gama.
Shi muke buƙata.
Me?
Shi wifi ne, shi muke buƙata.
Ikon Allah, ka ji kuma wata sabuwar sallah 'yar zamani ita har data ma ake saka mata.
Na fi so in je masallacin 5G wajen sallah asham domin a yi faka-faka.
To masu a hankali dai sun ce wai wata gaggawar aikin shaiɗan ce, amma a daɗe ana ta yi sai da gaskiya.
Eh, saboda ai yafi gaskiya, ya daɗe ana yi shine gaskiya.
To duk inda baki ya karkata dai ta nan yawu yake zuba, majiya abin yake domin dai su kuwa mata, wasunsu sai in sun je kicin suna girke-girke za a sha ruwa sai network ɗin su ɗab ya ɗauke, su yi ta faman kici-kici.
Gaskiya kam dai abun dai ba a cewa komai. Wani lokacin a kicin ma za ka sha ruwa baka samu ka gama aiki ba.
To shin su mai gidansu ne zai kunna musu wifi ɗin ya kawo ɗauki su kammala a kan kari?
Gashi baka da mataimaki aiki kuma gashi yayi maka yawa.
To wani dai ya zo zai taya ta ta ba shi tatar koko.
Ina zan iya yin wani abu so take faɗi, ai kawai ni zan zo in tara an yi kawai.
To wai ashe dama ta gaya masa a hankali matacin ya ɓule shi kuma ya zata ƙarfi ne kawai yake yin aikin, ai kuwa tun a matsar farko sai ya dara matacin.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, tani na fasahi, amma kuma ba da niyya ba fa, tsautsayi ne.
To shi kuma wani tankaɗe aka bashi, wai ba zai iya ba gwara dai ya ɗan dafa shayi.
Eh, na iya kunu dai da kuma ɗora shayi, duk zan iya wannan abubuwa.
To ma ji yadda za ta kaya girkin azumi maza da mata a kicin. Su kuma masu sai da kifi a Kano sun faɗi yadda za a samu sauƙi ya daina tsada. Duk azumi da ma bayan azumin kowa ya ringa cinsa ya ture.
Saboda muna so mu ga harkar kifi matsayin ta yadda take a yanzu.
Huɗubar Juma'a ta yau kuma cewa ta yi kowa ya tashi ya dage, kar ya bari rabon bonanzar rahamar Ubangiji cikin azumin Ramadana a ci kasuwar ta babu shi.
To mu amfani da dama mu yi abubuwan da suka dace.
Idan mun je cikin shirin, zami sukuwa da zamiya akan batutuwan gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka. Ga ta Juma'a kuma ga ta Juma'a ta farko cikin watan azumin Ramadana. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke Gadon Kaya, Dr. Abdallah Usman Umar, ya ce akwai buƙatar attajiran musulmai su rinka rage farashin abinci a Ramadan, kamar yadda Kiristoci ke yi a bikin Kirsimeti, ko kuma miyagun cutuka na nan na jiran su, ko da dai ya ce ba fata yake musu ba. Ita kuwa ƙungiyar sintirin bijilance ta jihar Kano ta ce ta baza jami'anta sama da 6,700 a loko da saƙunan unguwannin jihar nan da ma kewaye domin tabbatar da inganta harkokin tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma a yayin azumin watan Ramadan da ake ciki. To su kuwa al'ummar garin Katarkawa da ke karamar hukumar Warawa sun buƙaci mahukunta, musamman gwamnatin Kano, da su kai musu ɗauki akan matsalar rashin wutar lantarki da sauran ababen more rayuwa da ke damun su a yankunan nasu. A nan kuma an gurfanar da Jabir Ma'azu Gwarzo a gaban babbar kotun jiha mai lamba 23 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Aliyu Nasir bisa zargin kashe matarsa amarya Maryam Suleiman. Kuma tuni kotun ta aiki da shi gidan gyaran hali. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi Da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda maza suke shan hidimar kashe kuɗi idan azumi ya zo, su kuma mata su ta girke-girke sai an yi da daɗi.
Da bari mu fara da saƙon Sidi Abubakar TY wanda ya ce, Alhamdulillahi, hakan zai zama abin so idan har daga cikin abin da Allah ya baka kake kashewa, ba wai takurawa kanka kake da basussuka ba, don faranta wa iyalai rai. Ammar Ali Hussein ya ce idan aka yi azumi ko yaya ne baki yana son abu mai ɗan daɗi daɗi, sai dai kada a yi almubazzaranci domin wani na can da ƙyar yake samun abin da zai ci a rana shi da iyalansa. Sai kuma Nazifi Umar Rano wanda ya ce ai abin da ya kamata kenan, idan kana da shi a ci, in baka da shi a haƙura, daman zaman duniyar ya gaji haka. Yayin da Sarayya Muhammad take cewa ai Baba Suda, wannan magana gaskiya haka take, ya kamata a ji daɗi lokacin azumi. Za kuma mu je ga saƙon Suleiman Bello wanda ya ce Baba Suda, ka san mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka, tun wata 6 saura azumi muke yin adashin gata, ni ban kashe kuɗi na ba ko sisi. Za kuma mu karkare da saƙon Rabi Sunusu Musa wanda ta ce a dinga duba talakawa ko da kuwa makoci ne.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda matasa 'yan zamani a yanzu wasunsu duk suka zaɓi yin sallar asham irin tasu ta zamani, wai ita ma 'yar zamani ta yayi. Daga an tayar yanzu yanzu an idar, wai ta fi ƙarfin network 5G take bugawa, don haka ko a lahira ma suna ganin za ta fi sauri. Shi yasa ma suke tunanin cewa wai duk yadda aka yi masu daɗewa a tarawun wataƙila ta su datar ce ba ta da kyau, shi yasa suke ta butun a waje ɗaya.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To a gaskiya dai na fi son sallah 5G. Kin san mu halin mu na samari. Ita sallah ana son a yi ta mutum tun yana cikin zauki, kada ta kundure shi. To kin ga in aka ce yau an zo an daɗe, gobe fa ba za mu ji shauƙin zuwa ba.
So gaskiya ni na fi so in je masallacin 5G wajen sallar asham domin a yi faka-faka a abin da za a yi, saboda wasu suna da uzuri na rashin lafiya, wasu kuma da wasu uzure-uzuren da suke so su yi saɓanin na 2G.
To ai dama dai an ce fahimta fuska, don har sun ba da shawarar wai waɗanda suke yi suna daɗewar su zo kawai su sakar musu wifi 5G network. Shi wannan shaf-shaf ne yanzu yanzu sa idar kowa ya kama gabansa, amma dai wani ya ce, ai datar da suke nufi suna nufin kayan aiki, kuɗi da tallafi, wai in dai wannan datar ce to su sakar musu wifi ɗin kawai.
Iya, shi muke buƙata.
Me?
Shi wifi din shi muke buƙata. Shi ne mutum da ya dan samu natsuwa, hankalinsa ya kwanta, iyalansa su dan yi murna da shi. Da mu samu sa albarka tun da wata ne na rahama. In dai suka dan sama mana wannan abu. Yanayin yadda ake ciki yanzu, mutane ba kowa ya ƙoshe ba, dan wani zai iya zuwa sallah ma ba ta tare da ya ci abinci ba. To kaga dole kuwa za a iya samun matsalan data, shine data ne.
Ikon Allah, ka ji kuma wata sabuwar sallah ‘yar zamani ita har data ma ake saka mata. Ko da dai sun yi togaciya da hujjar cewa ai ita sallar jama'a ba a so a tsawaita, saboda ai wasu masu bin sawun suna da lalura.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza amma nas falyukaffif, idan za ku yi mutane limanci to ku sauƙaƙa, fa inna fihim as-saghira wad-da'ifa wal-kabira wal haja. Akwai tsoho, akwai yaro, akwai mara lafiya. Saboda haka sai ka yi mastadatu. Amma Allah sai ce idan za ka yi kai kadai to ka karanta Bakara ma da nasin ta ga dama ka tsawala kenan.
To masu yi a hankalin dai sun ce wata gaggawar aikin shaiɗan ce, amma a daɗe ana ta yi ai sai da gaskiya.
Eh, saboda ai yafi gaskiya, ya daɗe ana yi shine gaskiya.
Gaskiya masallacin da nake sallah shine masallacin da suke karatu daki-daki, aya bayan aya. Kuma dalilin da yasa nake zuwa, a ɗan ilimin da nake da shi, gani nake yafi dacewa da sallar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Manzon Allah yana karatun sallarsa ne daki-daki, aya bayan aya, warattilil qur'ana tartila.
Ba wacce ake cewa 'yar faki-faki ko 'yar faka-faka, mutum zai sallah a nitse.
To duk Inda baki ya karkata dai Hausawa suka ce ta nan yawu yake zuba, kuma domin jinya abin yake. Sai muka tambayi limamin masallacin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa, Malam Ibrahim Abubakar Ɗan Tofa, wanda ya ce, ai duk ma ba a nan ba ne, yi da saurin ko a hankali, ciko rukunan sallar da kushu'i da ma kyautata niyya, to a nan abin yake.
To mutumin da yake neman rahama Ubangiji ba wai saurin ba, a'a, idan wanda yake da saurin zai yi abin da yake cika ruku'u kuma karatu ya zama daidai, to ba wani laifi. Amma dan kana sauri Allahu akbar Allahu akbar, kai kanka baka nutsu ba, baka samu nutsuwa ba, me zaka samu a cikin irin wannan? Kuma kamar yadda ka faɗa cewa ikhlasi, to ikhlasi nan shine gaba malam, ba wai sauri ko wani abu ba. Idan wanda yake sauri zai ruku'u zai karatu kamar yadda ya kamata kuma ya nufi Allah, falilahi alhamdu. Wancan zai zo i karanta kullum sai an sauke ɗin nan, shi kuma in ya zama to dariya ma sai Allah ba zai karɓi wannan aikin nasu ba. Allah ya sa mu dace.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook. Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Musbahu Awake na Tamburawar Yamma. Ya ce maganar gaskiya bayan ya ɗora hannu a ka kenan. Ya ce ina zuwa masallacin M5G ba don kuma ba sai don kare mutuncin alwalata. Sabida an yi doguwar tsayuwa za a iya samun matsala. Allah dai ya karɓi ibadun mu kawai su da. Usman Sani Inuwa ya ce ko a ɗauki dogon lokaci ko gajeren lokaci, ikilasi da tsoron Allah ake nema, kai dai Allah sa mu dace. Umar Dahiru ya ce addini yana son nutsuwa. Allah dai ya sa mu dace, amma dai no da 'yan waya-waya a harkar sallah. Kabiru Sharif Muhammad Kebi kace gaskiya laifin limamai ne da suke jan dogayen ayoyi da su koma irin ta magabata, ai da hakan ma bata faru ba. Dr. Adamu Adam kace ka san shi kansa saurin ibada ne domin wani baya iya riƙe tusa ko fitsari na tsawon wasu mintunan wanda dole sai an masa uzuri. Habibati Hawa Kura take cewa Yumu Baba su da masallacinmu ma da azumi ko da alwarar ai sai da rabanka. Yayin da Nazifi Muhammad Isa ya ce wannan abin da bai kamata ba, ai rashin sanin ibada ne kawai. To amma Imriyat Kabir cewa yake yi gaskiya Baba Suda ina gurin yan adade ana yi domin nutsuwa tana cikin farilla ta sallah kanta. Sire Muhammad ta ce gaskiya Baba Suda ba ma tare da su, hanyar su daban tamu daban. Yayin da Abdulaziz Awal Musa Indabo ke cewa subhanallahi, wannan zamani sallar ma haka za a mai da ita. Ibrahim Hassan Azaren jihar Bauchi ya ce ni kam ina tare da ra'ayin matasa a wannan bigire. Abdulrahman Ma'azu ya ce ni Abdulrahman Ma'azu ba yawa sai lada, yanzu yanzu 5G duniya ne. Sha'ibu Tatau da ra'ayinka za mu kare kake cewa ita dai sallah tana buƙatar nutsuwa. Fatan mu dai Allah ya karɓi ibadu. Na so ɗaukar ra'ayin mutane da dama irin su Shamsu Adam Awal da Alkasim Isa Sajiranu da Doraddin Labaran Ladanai da Hafizu Bala da Imad Hamza Adam, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ka Soron Ɗinki.
To me da lada ba kai nisa ba dai, da kai ma ka gaya mana mun ji, shin kai ma kana ina ne, kana ta wajen ‘yan yi a hankalin ko kuwa dai kana wajen ‘yan yanzu an tayar yanzu an gama ɗin. Mu dai mun tafi masallacin Juma'a na Masjidul Quba wajen limamin Malam Ibrahim Abubakar Ɗan Tufa. Mu karɓo rahoton huɗubar Juma'ar na wannan rana, wadda ta mai da hankali akan kowa ya tashi ya dage, kar ya bari bonanzar ramar Ubangiji cikin azumin Ramadana a ci kasuwar ta babu shi.
To mai amfani da dama mu yi abubuwan da suka dace tun daga karatun Kur'ani, ciyarwa, taimakawa marasa ƙarfi, wanda kuma zakka ta kama su kuma in a wannan watan ne suke fitarwa su fitar su ba da su ga wanda mutanen da Allah ya umarta su bayar. Kuma wannan wata ne wanda Allah ya azurta mu da shi, ƙarancin al'umma annabi shekara 70 ne ko 60, amma an ba mu wani dare wanda in ka ci karo daga shi ya kai sama da shekara 80 da wasu 'yan watanni ake faɗarsa. To kaga kenan duk wanda Allah ya kaddara masa ya zo wannan watan bai amfani da shi ba, to ba ƙaramin asara mutum ya yi ba.
To Allah Ubangiji ya sa mu tashi mu dage ɗin ta yadda za mu faɗa cikin ‘yantattun bayin Ramadanan marabanmu. To.
To a nan kuma a yayin da ake batun yadda matasa 'yan zamani a yanzu wasunsu duk suka zaɓi yin sallar asham irin tasu ta zamani, ita ma 'yar zamani daga an tayar yanzu yanzu an idar. Su kuwa mata wasunsu sai sun je cikin kicin suna girke-girke za a sha ruwa sai network ɗinsu ɗub ya ɗauke. Su ta faman kici-kici ƙarshe aikin ya cakuɗe har ma sai an idar da sallar magariba sannan suke yin tasu.
Gaskiya kam dai abun dai ba a cewa komai. Wani lokacin a kicin ma za ka sha ruwa ba ka samu ka gama aiki ba. Gashi ba ka da mataimaki aiki kuma gashi yayi maka yawa. Haka za ka yi ta fama kai nan kai nan.
Sai ki komai fara da na yi da wuri, amma sai ya kai ni magariba ko bayan magariba.
To shin su mai gidansu ne zai kunna musu wifin ya kawo musu ɗauki su kammala a kan kari? To wani dai da ya zo zai taya ta an ba shi tatar koko, kuma dama ta gaya masa a hankali matacin ya ɓule, shi kuma ya zata ƙarfi ne yake yin aikin. Ai kuwa sai ya gwada masa ƙarfi matsar farko kawai ya dara matacin kokon.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, tuni na fasahi. Amma kuma ba da niyya ba fa, tsautsayi ne, tsautsayi ne. Hakan da zan yi na musan tilas irin na yi da ƙarfin nan kawai ya dare ba. Ba ina zan iya yin wani abu so cikin faɗi. Ai kawai ni zan zo in tara an ji kawai. Ina zan iya wannan wahala Allah Allah.
Kai tuƙin tuwon ne ba za ka taya ta ba?
Gaskiya ba zan iya ba, ban saba ba.
To tankaɗe fa.
Ina zan iya tankaɗe?
Shi ba ba wuya.
A'a kai malam, kai kake ganin bai da wuya kaji.
Allah sarki, matacin koko an saba jin hannun mata yau an ji ‘yan maza an gane ya suke.
To ina zan tsaya na wani abun nan, kai kawai abun da Allah ya maka, in ka kawo ka ajiye, in sun yi walillahi alhamdu, in ba su ba ka je masallaci sabil, ka je ka dan samu dan kofin ka da dan kosan ka da wabi, sai ka da hakura ka riƙa tarbi.
To shi kuwa wani tankaɗe ta bashi mata, sai ya ce wai ba zai iya ba gwara dai ya ɗan dafa shayi.
Eh, na iya kunu dai da kuma ɗora shayi, duk zan iya wannan abubuwa. Ƙwarai kuwa, wancan aikin su ne na mata.
To rigakafi dai aka ce ya fi magani, wata uwar gida ta faɗi yadda za a ringa yin girkin azumin a kammala tun kafin a sha ruwan.
Na tsara yadda zan yi komai nawa. Zan samu komai na na yi shi, in yi girki na, in gyara gida. Don haka bana bari magariba ta zo min ina bakin murhu ina dafa abinci. A'a, sai dai magariba in jira ta ba dai ita ta jira ni ba.
To uwar gida sai a kiyaye, amma dai shi sakataren ƙungiyar kasuwar 'yan kifi da ke bayan dogon banki a nan Kano, kan titin Zaria Road, Aminu Isiyaku ya kasai, bayan da ya jiyo wata mai siyar da ƙanƙara tana yin kukan cewa, bana fa in dai haka za a yi azumin alillimi ba ciniki na ƙanƙara, to babu su a cin daɗin kifi.
Mu dan samu mu lale mu ci shinkafa da ɗan kifi da ɗan soɓan nan ka gani.
To shi kuma ya ba da shawarar yadda za a samu sauƙi ya daina tsada duk azumi da ma bayan azumin masu ƙanƙara da ma kowa da kowa ya ringa cinsa ya ture.
To, wannan al'amari ne wanda mu kanmu mun daɗe muna ta ɗan kuka a kansa, saboda muna so mu ga harkar kifi matsayin ta fi yanda take a yanzu. To shi yasa kullum muna sa kiraye-kirayen mu akan manya-manyan masu kuɗin mu wanda suke a wannan jiha tamu ta Kano da kuma waɗanda suke arewacin Najeriya ɗin nan, da su shiga harkar kifi. Yanda ake supply ɗin kifi daga ƙasashen waje a shigo da shi Najeriya. Harka ce wacce take tana da ɗimbin alkhairi a cikinta. Akwai arziki mai yawa a cikin harkar kifi. To amma mafi yawa mutanen masu kuɗin mu sun yi watsi da harkar, ba sa kallanta a matsayin harkar kawo kuɗi, amma kuma harka ce mai kawo kuɗin gaske wacce idan Allah ya ba da yanda za a yi aka shige ta, to wallahi kankanan lokaci za a yi mamakin irin alkhairin da ake samu a cikinta.
To ai dama wani lokacin barin jaki ake a koma a ringa dukan taiki. Za mu je wajen Zainab Abdulkadir Sha'aibu, wadda yau za ta kawo mana wasu daga cikin batutuwan da ke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta akwai labarin da gobara ta tashi a safiyar Juma'an nan a kasuwar Fatima Sumra da ke unguwar Dakata, kuma an kiyasta akalla shaguna sama da 40 ne suka ƙone, inda al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su suna cewa 'yan kasuwa ya kamata ku dage da addu'a duba da cewa ba a daɗe da yin gobara a kasuwar Singa ba. Wasu kuma na cewa Allah ya kiyaye gaba, Allah ya mayar musu da alkhairi. Labarinmu da ke biye masa baya kuma shine labarin da jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar nan ICPC suka yi bincike gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da ke Abuja a ranar Alhamis, inda al'umma da dama ke cewa dama baki shi ke yanka wuya, Allah ya kyauta. Sai kuma wasu da ke cewar wasu kuma sun bayyana ra'ayinsu da cewa ya kamata a ɗan ɗaga masa ƙafa ko don azumin watan Ramadana. Zainab Abdulkadir Shu'aibu Baba Suda.
Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Zainab Abdulkadir Shu'aibu da ma Husna Suleiman Ɗanladin. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.